Kanun labaran duniya. Fadar shugaban Najeriya ta ce zaɓukan gama gari da ke tafe ba su ne ke gan gaban Bola Ahmad Tinubu ba. Bayan shafe kusan shekaru 2 ba a gudanar da ita ba, gwamnatin Nijar ta ce ranar 25 ga watan Nuwamban wannan shekara garin Ifirwan na jihar Agadas zai karɓi bakoncin bikin raya al'adun al'umma Ayir a jihar Agadas karo na 17. Angola ta buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su tsagaita wuta a wannan Lahadi domin buɗe hanyar shiga tattaunawa a Luwanda. Fashiyar wani abu ta haddasa mutuwar akalla mutane 16 a yammacin Siriya. To ga labaran yadda suke. Fadar shugaban Najeriya ta shaida cewa kyautatuwar jin daɗin rayuwar al'ummar 'yan Najeriya ke gaban Bola Ahmad Tinubu, ba wai bukatun zaɓukan gamari da ke tafi ba. Mashawarci na musamman ga shugaba Tinubu Sunday Dare ya rubuta a shafinsa na X cewa babban nasara da shugaban ƙasar zai iya alfahari da ita a ƙarshen wa'adin mulkinsa shine ya ga tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta bayyana cewa kotun ɗaukar ƙara bata soke naɗin Muhammadu Sanusi na biyu ba a matsayin sarkin Kano ba. Kwamishinan shari'a kuma babban lauyan jihar Haruna Isa Dederi ya bayyana cewa kotun kawai ta dakatar da aiwatar da hukuncin har sai kotun koli ta yanke hukuncin akan shari'ar. Ya jaddada cewa kawai kotun kolin ce ke da ikon sauya hukuncin mayar da Sanusi kan karagar mulki. A shirye-shiryen gudanar da bikin raya al'adun al'umma arewacin ƙasar da ake kira Festival de l'Aïr karo na 17, ministar kula da yawon buɗe ido da ayyuka hannu Madam Sufiyan Gishen a Gaishata ta jagoranci kafa kwamiti na musamman da za a ɗora wa nauyin tafiyar da tsare-tsare da suka haɗa da tattar kuɗaɗen da ake buƙata wajen shirya ta har ma da karɓar tawagogi. Ranar 15 25 ga watan Nuwamban wannan shekarar za a gudanar da bikin a garin Ifurwan na jihar Agadez. A Chadi an ɗage sauraron ƙarar da gwamnatin ta shigar kan wakilin sashen Faransanci na RFI Olivier Monodji da abokan aikinsa biyu 'yan jarida zuwa wani lokacin da ba a bayyana ba, sama da mako guda bayan kama su. Mahukuntan ƙasar na zargin 'yan jaridar uku da laifukan da suka shafi haɗa baki da abokan gaba da cin amanar ƙasa, sai kuma shirya zagon ƙasa ga tsaron ƙasa. Laifuka ne da ka iya kai su ga fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru tsakanin 20 zuwa 30 a cewar lauyoyinsu. Shugaban Angola João Lourenço ya buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da su amince da tsagaita wuta daga bakin ƙarfe 12 daren wannan Lahadi. A cewar wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Angola, shirin zai tilasta dakatar da kai hare-hare kan fararen hula da kuma daina kai farmaki da zumar kwato wasu yankuna da ke ƙarƙashin iko abokan gaba. Duk wannan na daga cikin yunkurin sahale hanyar shiga tattaunawa da aka tsara yi tsakanin ɓangaren gwamnati da haɗakar dakarun M23 da ACF a Luwanda ranar 18 ga wannan watan da muke ciki. Hukumomi a Somaliya sun karyata wani labari kan cewa an tuntuɓe su domin karɓar Falastinawa da za a sauya matsugunai. Wani ɗan siyasa a Somaliya, Muhammad Ilmi, ya ce babu yadda za a yi ƙasarsa ta amince da wannan buƙatar. Ilmi ya bayyana shawarar ta Trump da abu da bai zai yi ba, sannan kuma ta ƙashin kansa wadda Falasɗinawa ba za su taɓa amincewa da ita ba. Ministan harkokin cikin gidan Faransa Bruno Retailleau ya yi barazanar ajiye aiki muddin gwamnatin ta kasa yin abin da ya dace kan sa'insa ƙasar da Algeria game da 'yan Algeria da ke zaune a Paris ba bisa ka'ida ba. Kin karɓar wasu 'yan ƙasar ta ciki har da mutumin da Faransa ta zarga da kitsa harin ta'addancin Mulhouse da Algeria ta ƙi shi ya ƙara haifar da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da Emmanuel Macron ya bayyana goyon bayansa ga Morocco a rikicinta da yankin Polisario. Kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Akalla mutane 16 sun mutu bayan fashewar wani abu a yankin Latakia da ke yammacin Siriya jiya Asabar, a cewar wani rahoton ma'aikatar tsaron Siriya da aka wallafa a wannan Lahadi. Kazalika fashewar ta yi sanadiyar jikatar mutane 18 ciki har da yara 10, yayin da ake cigaba da aikin ceto domin gano waɗanda suka makale.
Kamfanin dillancin labaran Sana ya ce lamarin ya faru ne yayin da wani mai harka karafa ke ƙoƙarin sinci wasu tarkacen makamai yaƙi a wani gini mai hawa huɗu. Amurka ta sanar da kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Huti na Yaman waɗanda ke samun goyon bayan Iran. Shugaban ƙasar Donald Trump da kansa ne ya sanar jiya Asabar cewa dakarun ƙasarsa sun kai hari kan mayaƙan Huti a matsayin martani ga hare-haren da suke kaiwa jiragen dakon kaya a Bahar Ahmar. Trump ya kuma gargaɗi Iran kan goyon bayan da take baiwa.